Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Bena kashi na 34. Sai a yanzu yake gode wa Allah da Hajiya ta hana shi ɗaukar mataki a kai, da ya cutar da ita babu gaira ba dalili. Gwarzo, ba gida za mu ba ne? Sai a lokacin ya tuna ba shi kaɗai ne a motar ba, Hajiya tana baya tare da shi. Gida za mu je mana. To ai na ga ka ɗauki wata hanyar ne. Sai a lokacin ya lura, ya cika bakinsa iska ya busar yana faɗin, zagayowa zan yi. Ok, amma fa bikin nan ya ƙayatar sosai fiye da yadda aka saba yin sa a shekara. Wai ka gane wacce ta ci gasar nan kuwa? Hajiya na yin maganar zancen yaranta ya faɗo masa, na cewar idan ta ci za ta biya musu kuɗin makaranta. Wow! Ya furta a fili yana jinjina jarumtarta da ƙarfin zuciya. Hajiya kuma sai ta ɗauka da ita yake, sai kawai ta ci gaba da shimfiɗa masa labarin. Wannan ce fa mahaifiyar su Namura, yarinyar da ke tare da Bebu Namura. Ashe har yanzu bata manta ta ba. Ta ce idan ta ci za ta sadaukarwa Bebu Namura. Bai ce komai ba, sai tuƙi yake a hankali yana jin wani abu na masa yawo a zuciya na rashin jin daɗi har suka isa gida. Labarin ma da aka karanta ina kyautata zaton na mahaifiyar yarinyar nan ne, Halima. Halima. Ya maimaita sunan yana ƙoƙarin juyowa ya kalli Hajiya. Bai taɓa sanin sunanta ba sai yau, duk kuwa da tana aiki a kamfaninsa. Sunan da ya fi kowane suna ya masa daɗi a duniya. Har yanzu yana ganin yadda ya wulaƙanta ta a kamfaninsa a lokacin da ya buƙaci a canza mata position. Sai a yanzu yake gane hawayen da take da irin roƙon da ta riƙa masa tana kuka tana faɗin kar ya kore ta don tana buƙatar aikin nan. Sannan a restaurant a VIP 1 lokacin da ta zauna a kujerar matarsa. Ya tuna kalaman da ta faɗa masa a wancan lokacin. Wacce take nan ta yi sa'a ba kamar ni ba. Daman duk wannan take nufi? Oh Allah! Ya furta a fili, gaba ɗaya zuciyarsa ta ɗaure ta yi nauyi da tausayin Halima. Can ya tsinkayo Hajiya tana ƙoƙarin fita daga motar tana faɗin, dan labarin da mahaifiyarta ta bani ya yi daidai da abin da aka faɗa a gurin nan, kuma gashi ta je tare da yaran. Ina jin labarin na gane ita ce. Ciki ma uwar ta bata faɗa min duka ba, tunda wani abin sai yanzu na ji. Amma matan nan ta ga rayuwa. Wallahi ban san lokacin da na yi kuka ba. Ya fito daga motar yana kallon mahaifiyarsa wacce ke sanye da tsadaddan leshi. Amma Hajiya, biki taɓa faɗa min ba. Hajiya ta kalle shi da kyau. Ina zan faɗa maka labarin maƙiyarka, matar da kace baka son jin komai nata. Amma dai da kin faɗa min ko a tsawace ne, ko kuma ki tilasta min saurare, ai dole zan ji. Wani mai imani ne zai ji labarin matan nan bai ji tausayinta ba? Ya faɗa yana haɗe yatsunsa, fuskarsa ɗauke da tausayi. Duk lokacin da na yi yunƙurin faɗa maka cewa kake ba za ka saurara ba. Ai tausayinta ne yasa na hana ka kai ta kotu. Lokacin ma fa da aka faɗa maka bata cikin hayyacinta cewa kai ƙarya ne, wai saboda kawai ta kashe maka ya ne. Ni ko na san mai imani ba zai kashe rai ba, sai dai idan wata ƙaddara ce ta faɗa mai. Sai a yanzu da Allah ya ƙaddara ya buɗe maka zuciyarka sannan ka ji komai. Ƙwarai, ya tuna an faɗa masa cewar bata cikin hayyacinta, amma ya ƙi yadda. Sannan ya tuna lokacin da mahaifinta ke ta roƙonsa a kan kes ɗin, amma ya ƙi sauraren shi. Da kuma lokacin da ya mare ta, lokacin da ta kai Bebi Namra asibiti, har sai da ta faɗi. Ji yayi wani irin abu na rashin jin daɗi da kyautatawa ya mamaye shi. Bai taɓa jin tausayin wani abu mai rai ba, kamar yadda yake jin tausayin Halima a yau. A waje ɗaya kuma yana ta jinjina ƙarfin hali da dakiyar zuciyarta. Ɓangarensa ya nufa yana ta tunani kala-kala. Ƙwarai, haka rayuwa take. Wani lokacin zaka ga mutum a cikin farin ciki, amma baka san abin da yake zuciyarsa ba. Ba za ka iya fassara damuwarsa ko nasararsa ba. Da a ce bai ji labarin Halimatu ba, da har yanzu bai daina mata kallon maƙiyarsa ba. Wataƙila da Allah kaɗai san irin abubuwan da zai mata. A daren kuwa kwana yayi da tunanin abin a ransa, duk kuwa da ya san kwandishan ɗinsa rage yawan tunani yana ciki. Halimatu. Labari na ya taɓa zuciyar mutane da yawa a gurin, kuma ni ma karan kaina ya taɓa ni, domin sai rayuwata da tunanin gobe na ya dawo min sabo. Iyakar ƙoƙarin da na karne kuka a bainar jama'a ne, sai dai na zubar da hawayena da ban san adadinsu ba. Rayuwata ta lalace kuma an ɓata ta ‘yata. Amma na yarda da wani abu guda ɗaya, ko don ‘ya'yana zan rayu, zan ƙara jajircewa, zan tsaya tsayin daka na amsa sunan da Ummul Kairi ta kira ni da shi, wato jaruma. Raina ya kwaɗaitu da zancen kuɗin da ta ware min a cikin albashinta, kamar yadda ta faɗa. Sai dai ina tunanin karɓarsa abu ne mai wahala a gurina, domin zai iya zama silar da za ta sa a gane ko ni wace ce, wanda hakan zai hana min sakewa a cikin mutane. Ba mu tashi a taron ba na ji alert a wayata, Na naira miliyan 1. Aiko a take na nemi damuwata na rasa, farin cikin ganin kuɗin ya maye gurbinta. Cikin murna muka fita daga taron, wani abin burgewa sai muka zama abin kallo, har da masu ɗaukar hoto tare da mu da award ɗin da aka bamu. Ina yin gaba kaɗan sai na haɗu da Blessing, abokiyar aikina. San ban san ta zo taron ba, sai da ta yi min magana. Mun gaisa da ita, ta yi min murna, sannan suka gaisa da su Namura. Tana faɗin, "Ashe kina da yara?" Sai na yi murmushi, "Ke ma aikin san ina da 'ya'ya." "Eh, amma ban ɗauka har huɗu ba, kuma kyawawa da su, har sun fi ki kyau." Dariya ne, daga nan ta soma tambayar dalilin rashin zuwa na aiki kwana 2. Ban ɓoye mata komai ba, na faɗa mata cewar wani ɗan uwana ne ya hana ni, saboda yunifom ɗin bai dace da ni ba. Dariya ta fara min tana ta mamakin wautata. Wai ya zan daina aiki ban je na faɗa musu dalili na ba, idan ba su aminta sun canza min kayan ba ko kuma gurin aikin, sai na daina zuwa. Amma hakan ai ba ni da hujja, kuma na bar damata. Ta yi ta mun magiyar na je gobe na faɗa musu, idan ba su yarda ba sai na aje aikin. Ni kuma na amsa mata da to, duk da na san cewa ba za su yarda su canza min ɗin ba. Amma yanzu na samu kuɗina, zan iya yin sana'ata kamun na samu wani aikin. Tare muka jera muka fita, tana faɗa min wata mata da ke yawan zuwa nema na tunda na daina zuwa aiki. Har namba wayarta ta bari ta ce idan na zo a kira ta. Ni kan mamaki ya cika ni, tsoro kuma ya kama ni. Wace ce kuma? Allah ya sa ba wani ƙarin damuwa ba ne. Can kuma matar Kabir ta faɗo min a rai. Wataƙila ita ce, don na san wannan mugun Ahmad ɗin ba zai ƙyale shi ba. Domin ko a yanzu na lura da kallon baƙin cikin da yake min. Na ja masa faɗa da mahaukaci, kuma gashi na ci gasa. Na san hakan ba ƙaramin zafi ya yi masa ba. Idan na je aikin Yunus ɗin zan yi wa magana, ko kuma Tahir, wanda shine shugaban sashinmu. Shi kam na san ko kallo ban ishe shi ba, kuma ba ma zai saurare ni ba. Ƙarshen ta ma ya faɗa min wata baƙar magana. A ranar gidanmu ya cika da murna, ba mu kaɗai ba, har da maƙota da suka samu labari sai da suka zo taya mu murna. Inna da mama ko duk tsoro ne ya kama su, wai kar a biyo dare a ce sai na ba da miliyan ɗin. Har ta hana ni faɗa. Ba su kaɗai ba, ni kaina na kwana da tsoro a ranar, saboda halin rashin tsaro da ƙasar nan take ciki. Abu kaɗan sai ya tsone wani ido. Washe gari na tashi rai na fes, zuciya ta ƙal, babu damuwa ko kaɗan, sai farin ciki da annashuwa wadda rabon da na samu kaina a hakan har na manta. Domin a yanzu bayan damuwata, har da ta Abdallah tana damuna. Tun daga wancan lokacin da ya mun magana ban sake sakewa ba. Suna mura ma baki har kunne suna ta fara'a. Ban bari sun je makaranta ba, har sai da na musu kashedi akan kar su je makarantarsa suna faɗan abin da muka samu, kuma su faɗi gaskiya cewar kuɗin yana account ba a hannu ba. Bayan sun tafi nima na shirya cikin riga da zani na atamfa, na saka hijabi na. Sannan na shiga ɗakin mama na faɗa mata cewar zan tafi kamfani na nemi alfarma a canza min tufafi ko kuma gurin aiki, kamar yadda Blessing ta bani shawara. Dama tun da daddare na labarta mama abin da ya faru da kuma matar da ke nema na. Har ta ƙarfafa min gwiwar yin haka. Dama tana complain cewa na daina zuwa aiki ba tare da na yi magana ba, ban san ko za su aminta su canza min aikin ba. A yau ban fita da komai a hannuna ba da sunan kaiwa Kabir. Duk kuwa da kasancewar zuciyata na raya min cewar in riƙa masa wani abun kamar dai yadda na saba. Domin tun a lokacin da na daina zuwa aiki na daina kai masa abinci, haka ma ta kawai ɗin da nake sa ana kaiwa Abdullah na daina. Kasancewar hanyar ɗaya ce da gurin aiki na, a koda yaushe ina ba da kuɗi na ce a kai masa idan ƙarfe 1 na rana ta yi ko kuma 12:30 na rana. Napep ɗin da na tara akwai mutane biyu a ciki, ni ce ta uku. A dole sai da aka sauke su inda za su je, sannan ni aka kai ni kamfanin. Wannan karan har bakin gate ɗin kamfanin aka sauke ni. Saɓanin da da ake sauke ni kusa da Kabir, in ba shi abinci sannan in wuce. Babu irin dubawa da ban yi ba, amma ban ga Kabir ba. Hakan kuma ba ƙaramin haifar min da tsoro da zulumi yayi ba. Ina ta roƙon Allah, Allah ya sa ba wannan mugun mutumin ne ya masa wani abu ba. Kamar kullum sai da na gaisa da masu gadin sannan na shiga ciki. Kai tsaye reception na nufa, fuska ta ɗauke da murmushi. Da sauri Blessing ta zo ta rungume ni. "Oyoyo, we miss you," ta faɗa, sai ka ce wani daɗewa muka yi muna aiki tare. Ko da yake komai gaman jini ne. A nan fira ta kaure tsakanina da su, suna tambayar dalilin rashin zuwa na aiki. Na faɗa musu, sai kuma suka riƙa taya ni murna, wai Blessing ta ba su labarin na ci gasa. A lokacin ne nake tambayar su matar da take zuwa nema na, sai Rilwan ya ce ai za ta zo, kullum sai ta zo neman ki. Na buƙaci namba wayar da suka ce ta bari ta ce a kira ta idan na zo. Rilwan ya nuna min a wayarsa. Na yi ta karanta lambar ban gane mai ita ba, sai kawai na zuba lambobin a wayata.
Ga mamaki na sai sunan Suwaiba ya fito. Me yasa take nema na? Bata san gidanmu ba? Kuma tana da lambar wayata idan har son gani na take. Wata matsala ce? Ko wani abu ne ya faru da Abdallah? Haka zuciyata ta raya min abubuwa kamun na ba su amsar cewa na gane mai namba. Nan suke faɗa min cewar babu wanda ya shigo a cikinsu, daga sarkin girman kan har Yunus ɗin har Tahir. Hakan ya sa na nemi guri na zauna don na jira su. Ni kaina na san na yi sammako, sai dai na zo da wuri ne saboda gudun kada na zo suna tsaka da aiki a hana ni ganin su, tunda komai a kamfanin a tsare yake. Ban yi minti 10 da zama ba na ji ana nuna ni, domin san ban lura da mutanen da suke shigowa da fita ba, saboda hankalina yana kan wayata. Ina ɗago kaina na yi arba da Suwaiba, ta nufo inda nake rai a ɓace, tana tafiya kamar za ta faɗi, abinka da siririyan mace. Kashedi na zo na miki, ki fita hanyar mijina. Ta faɗa cike da masifa tana ɗaga murya iya ƙarfinta. Hakan ya sa hankalin kowa ya dawo kaina. Ki fita hanyar mijina, ya fi ƙarfinki. Baki isa da mijinki ba ne, shi yasa har kika zo bainar jama'a kike min ihu. Da ni nake auren Abdallah, wallahi idan na hana shi kallon wata macen ya hannu. Ina zan isa da shi, kin masa magani kin mallake shi, baƙar bazawara, ‘'yar duniya mai bibiyan mazan mutane. Aure biyu kika kashe kina bibiyar mijina, mara mutunci. Kin zubar da yara huɗu kin bar ubansu, kina bibiyar nawa mijin. Dan kawai biki san darajarsu ba. Wani irin karuwanci ne zaki riƙa aika masa abinci kullum? Mijinki ne ko ɗanki? Kalmar bazawara bata taɓa min zafi ba irin yau. Ashe akwai ciwo idan aka maka gorin zawarci. A take na ji muzanci ya kama ni. Ta ce na kashe aure na ina bibiyar mijinta. Ko da ƙarya ta faɗa wasu za su gasgata. Ta ci mutunci na a baina jama'a. Ta gama da ni. Duk yadda na so na ƙi yin kuka sai na kasa. Hawaye suka fara min zuba, bakina kuma ya kulle gam, na rasa me zan ce mata. Jikina sai rawa yake, ina jin kamar na dake ta. Securities, arrest her. Kamar sauka a rada haka na ji murya Ahmad ta dira a kunne na. Na juyo da idanuwa na da suka cika da hawaye na kalle shi. Yana tafe cikin kamfanin tare da Yunus a lokacin da securitin kamfanin suka nufo inda muke tsaye. Na yi zaton ni za su riƙe, sai na ga sun kama Suwaiba, macen cikinsu ta fusge ta da ƙarfi. Ku rufe min ita a kamfanin nan. Sai na ga uban waye mijin naki da zaki zo cikin kamfanin mu kina tada mana hankali. How dare you? Ya sake faɗa. A rikice na kalle shi ina hawaye. Sai ya ƙaraso cikin kamfanin yana kallon masu kallon faɗan namu fuska a haɗe. Ko kuma kun tsaya kuna kallo. Ana cin mutuncinta maimakon ku yi wani abu. Kowa ya saka ido. Shashashe. Yana faɗar hakan sai kowa ya saurin kama gabansa. Shi kuma ya wuce ta gabana ba tare da ya kalle ni ba, ya bi hanyar da za ta sada shi da ofis ɗinsa. Rasa abin da zan yi nai, na bi shi ne masa magana ne, ko na zauna, ko kuma na koma gida. Ya Abdullah zai ji idan aka ce wani ya tsare matarsa saboda ni, kuma a kamfaninmu? No, ba saboda ni ba ne, saboda ta yi hayaniya ne, don haka babu ruwana a ciki. Akai-akai mutane suke ta kallo na, har na so matsarguwa. Sai na tashi na koma can wani gefe da ba a gani na sosai na zauna. Wata zuciyar na faɗa min cewar na je na yi maganar aiki na, sai dai kuma idan na yi maganar aikin aka kore ni ba tare da an gama maganar Suwaiba ba fa. Na kusa awa ɗaya a gurin ina tunanin abin da ya kamata na yi. Na je na masa maganar Suwaiba ne ko ta aiki na. Amma ina ruwana da matar da ta ci min mutunci a bainar jama'a. Ai ƙara a kira Abdullah ɗin domin na san ba da saninsa ta zo nan ba. Ba raba ɗayan biyu ba, aka aiko wata mai sanye da suit ta kira ni. Haka ta sa ni a gaba ina bayan tare muka isa ofis ɗin Ahmad. A kujerar zaman baƙi na tarar da Abdullah zaune, ni kuma na tsaya daga bayansa tunda ba a bani izinin zama ba. Juyowa Abdullah ya kalle ni, sai kuma ya kawar da fuska ba tare da ya ce min komai ba. Ka ga malam, aiki ne fa a gabana, za ka zaunar da ni a nan fiye da minti 20. Ba kallon ofis ɗinka na zo yi ba. Abdullah ya faɗa a fusace. Hakan ya nuna min cewar Abdullah ya ɗan daɗe da zuwa kenan. Da hannu Ahmad ya min alama da na zauna ba tare da ya kalle ni ba. Ba musu na zauna a kujerar da ke kusa da Abdullah. Ina ta kallonsa, shi kuma sai ya kamar bai san da ni a gurin ba. Bayan kamar minti 5 Ahmad ya kalle shi ya ce, aiki nake yi, ko baka gani ba? So kake na aje aiki na na kula ka? Kai da ka zo gani na babu appointment, sannan kai sa'a na barka ka shigo ofis ina ka zauna tare da ni, ban barka a ɗakin baƙi ba? Ba kai na zo gani ba, matata na zo na ji dalilin riƙe ta da kuka yi ana. Ba ta faɗa maka abin da ta aikata ba? Ko a hanya kawai muka ga mace muka ɗauko ta. Babu wasa a fuskar Ahmad yayin da yake wannan maganar, kamar yadda Abdullah ma nake ganin abin ya masa zafi. Matarka ta zo nan tana mana ihu na rashin tarbiyya, tana faɗa a kanka, tana faɗa da ma'aikaciyarmu.
Ba za mu ɗauki wannan ba. Kai kuma ka rufe ta, saboda ga ka hukuma. Ahmad ya kwanta a jikin kujera yana amsa Abdullah cikin zafin rai. Kware, ko akwai abin da za ka iya? Kana ta son nuna isa bayan kai ɗin ba komai ba ne. Wanda bai isa da iyalinsa ba har ya isa ya ce zai fito waje ya wata takama? Wannan abin kunya ne ai. Matsala ce ta iyali, babu ruwanka a ciki. Abdullah ya faɗa yana ƙoƙarin danne fushinsa. Iyali? A kamfanina? A cikin baina jama'a? Ganin abin kamar zai zame musu faɗa ya sa na yi hanzarin cewa na yafe. Ni ta yi wa cin mutuncin, na yafe mata. Don Allah ka bar ta ta tafi. Ina faɗar hakan Abdullah ya ɗaga min hannu, alamar babu ruwana a ciki. Ahmad kuma ya tari numfashina. To ni ban yafe ba. Ya faɗa kai tsaye yana kallon Abdullah. A lokacin ne Abdullah ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya daka masa tsawa. And who are you? Me kake takama da shi? Wani shegen kallo Ahmad ya yi ma Abdullah, mamaki ya kama shi. Wato maimakon ya bada haƙuri ya karɓi laifin matarsa, sai yake neman ya kare ta. Hakan ya ƙara tabbatar masa cewar Halima ba ta da gata, domin da tana da shi, da yau ba shi zai yi wannan faɗan ba, wani wanda ya tsaya mata ne zai yi shi. Kuɗi Alhaji, ko baka gani ba? Na isa ne, isar da ta isa matuƙa. Kawai don kun ga mace ba ta da gata sai ku yi ta taka ta yadda kuka ga dama? Idan da ita mai kuɗi ce ko tana da wani wanda ya tsaya mata, har shashashan mataka ta isa ta tako kafarta ko da ƙofar gidansu ne, ta gaya mata bakar magana? Balle har ta shigo har gurin aikinta tana kiranta da suna kala-kala, tana cin mutuncinta? To ka jawa matarka kunne a karo na ƙarshe. Billahil azim, idan wata kalma ƙwaya ɗaya mara kyau ta ƙara fitowa daga bakin matarka zuwa ga Halima, sai na rufe ta asal, ba a cikin kamfani ba. Abdullahi ya murmushi yana duba agogon hannunsa, sannan ya kalle ni ya sake kallonsa. Wai ba kai ne mutumin da kace idan ‘yarka ta mutu zaka rufe Halima ba? Ba kai ne mutumin da baka yarda da kaddara ba? Ba kai ka mare ta ba har sai da ta suma? Kai duk abin da kai mata ba dan kana ganin ba ta da gata ba ne? Yanzu har kana da bakin da zaka faɗa haka? Me ka sani akan Halima? Baka san komai ba. Baka san komai akan rayuwarta ba. Faɗi tashin da ta yi baka sani ba. Sai yanzu? Tsohon ɗan iska? Shi yasa ka bata wando da riga ta saka saboda ka riƙa kallon tsiraicinta? Yanzu so kake ka burge ta ne? Shi yasa zaka fara acting kamar wani mutumin arziki? Su suke faɗa, amma ni nake kuka. Ahmad bai sake cewa komai ba, sai ya danna ɗan wani maɓalli da ke gefen teburinsa. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga securitin kamfanin sun shigo. Ku fitan min da shi, ba na son hayaniya. Da sauri suka nufi gurin da Abdullah ke tsaye, sai kuma suka kasa riƙe shi, sai ƙoƙarin masa magana suke. Kar ku taɓa shi, zai fita da kanshi. Abdullah, dan Allah. Na faɗa ina masa magiya, sai ya kalle ni ya ɗauke kai, ya juya ya fita daga ofis ɗin rai a ɓace. Securities ɗin kuma suka bi bayansa. Ƙara matsawa ne kusa da teburin na haɗe hannayena ina kuka. Ka sa a saki matarsa don Allah. Na san ka tsane ni. Duk abin da za ka yi saboda ka musguna min ne, ko kuma wani na kusa da ni. Idan har ya zama dole sai ka ɗauki mataki akan abin nan, don Allah ka hukunta ni, ba matarsa ba, saboda ni komai ya faru. Ba tare da ya kalle ni ba ya nuna min wata kujera da ke can kusa da ƙofa. Je ki can ki zauna. Abinka da mai jiran umarni. Sai na nufi kujerar na zauna ina kuka a hankali. Dan har ga Allah ban ji daɗi ba da ran Abdullah ya ɓaci, kuma ban ji daɗin abin da Ahmad ya yi masa ba. Idan kin gama kuka, ga tissue box na a kusa da ke, ki goge fuskarki, akwai ruwa a fridge. Yana faɗar hakan ya ɗauki laptop ɗinsa da yake aiki da ita, ya fice ya bar ni a ƙaton ofis ɗin. Ni ko ban fasa aikin kuka na ba, har sai da na yi wanda ya ishe ni. Sannan na ɗauki tissue ɗin na goge hancina da idona, na buɗe fridge na ɗauko gorar ruwa na sha, domin maƙoshina ya gama bushewa. Bayan na sha ruwan na koma inda na tashi na zauna, kalamansa na ɗazu suna ta min yawo a kai, kamar yadda na Abdullah suka tsaya min a rai. Na rasa ganewa Ahmad. Ya fara sakowa ne daga fushin da yake da ni? Da har zai ce idan Suwaiba ta sake faɗa min baƙar magana sai ya rufe ta? Ya bar ni na shigo har ofis ɗinsa. Ya faɗa min idan na gama kuka na goge fuskata na sha ruwa. Ina tsaka da tunanin sai gashi ya shigo tare da Yunus, yana ta murza wani ƙaramin turare a hannunsa. Kallo na kawai Yunus ɗin ya bai ce komai ba, ya ci gaba da maganar da yake da Ahmad. Bayan ya gama ya fice, wata mata ta shigo da kofin ti guda biyu, ta aje a saman teburinsa, sannan ta fita. Ɗaukar ɗaya kofin ya yi nufo inda nake zaune ya miƙo min. Mamaki ya hana ni na karɓi kofin, har sai da ya kalle ni. Sai na saurin girgiza masa kai na miƙe tsaye. A'a, na gode. Kallo na ya na ‘yan wasu sakanni, sannan ya furta, "I'm sorry." Ya juya yana kurɓar tea ɗin ya nufi teburinsa. Bai kamata ka bani haƙuri ba.
Duk abin da ya faru laifina ne. Ni na ja komai. Sanadina komai ya faru. Kuma kamfaninka ne. Kana da damar da za ka yi duk irin hukuncin da kake so. Akan ɗora miki laifin kisan Namra da na yi. Ya tari numfashina. Wannan karan mutuwa tsaye ne. Da gaske haƙuri yake bani? Ahmad ɗin ne ko dai wani daban? Na ɗan juya na kalli bayana na sake kallo na. Ki yi haƙuri don Allah. Ya maimaita min da yaren da na fi ji. Har lokacin kallonsa nake gaba ɗaya kaina ya gama kwancewa. Me ke faruwa ne? Haka na tsira masa ido ina ta masa kallon da ban san na menene ba. Mamaki kaɗai ko kuma har da tunanin maganar Abdallah. Da gaske haƙuri yake bani? Ko kuma wani abin yake shirya min saboda na kashe masa ya kamar yadda yake zargi na? I say sorry. Na haɗiye yawun bakina. Ba komai. Wannan ma yana cikin ƙaddarata. Ina faɗar haka na juya zan fice daga ofis ɗin. Ina za ki je? Gida. Na faɗa ba tare da na jiyo ba, idanuna cike da hawaye. Aikin fa? Na aji. Saboda me? Tufafin da nake sa ba su dace da ni ba. Na amsa cikin muryar kuka. Har yanzu na kasa yadda Ahmad ne ya bani haƙuri akan ‘yarsa. Har zuciyarsa yake bani haƙurin? Me yasa? Ta yaya yanzu ya yarda cewa ba ni na kashe ta ba? A take wasiƙar da na rubuta jiya ta faɗo min a rai. Ya fahimce ni kenan? Kuma zuciyarsa ta buɗe har ya iya yarda yanzu ban aikata ba? Alhamdulillah, aƙalla wani abin ya ragu daga cikin baƙin cikin da yake raina. A yanzu yana kallo na a matsayin mara laifi, tunda har ya iya bani haƙuri. Shigowar Yunus ne yasa ne saurin share hawayena, sai dai hakan bai hana shi fahimtar kuka nake ba. Lafiya? Ya tambaya yana kallo na da mamaki a fuskarsa. Ban saurari abin da Ahmad ya faɗa Yunus ɗin ba, domin har lokacin ƙoƙarin tsayar da kukan farin ciki nake. Biyo ni muje. Yunus ɗin ya faɗa min, ni kuma na juya ina roƙon Ahmad, amma ko kallo na bai yi ba. Dan Allah ka saki matar can, dan Allah. Ganin Yunus ɗin ya fice ya sa ni ma na bi bayansa. Yana gaba ina biye da shi har muka isa wani guri. Hannunsa ya kai ya tura ƙofar, sai ya buɗe ya shiga. Ni kam ina tsaye a waje har sai da ya min izinin shiga. Dan madaidaicin ofis ne mai ɗauke da desktop har guda biyu a tebur ɗaya, sai ɗan ƙaramin fridge da AC a makale. Daga gefen AC window ne mai ɗauke da wunduna guda biyu wanda ke ba mutum damar hango windows ɗin ofis ɗin Ahmad, kamar yadda shi ma zai iya hango na cikin ofis ɗin idan an buɗe. Ki iya typing aiko? Na gyaɗa masa kai. Yauwa. To duk email ɗin da za a turo wa kamfanin nan, a nan zai shigo. Wanda kika ga ya dace oga ya gani sai ki masa forwarding kai tsaye zuwa mail ɗinsa. Idan kuma za a tura wani abu ga duka ma'aikatan kamfanin nan, ke za a bawa ki typing ki tura. Sai dai daga yanzu lokacin tashi aikin naki ya canza. Maimakon da da kike tashi ƙarfe 3, yanzu sai 5 na yamma. Amma ba kamar wancan ba, a nan za a ba da abinci saboda zaman da zaki. Ban gane ba, na faɗa a hankali cikin sassanyen murya. Yanzu nan ne ofis ɗinki. Congratulations. Da gaske? Ga zahiri kina gani? A take idanuwa na suka ƙara cika da ƙwalla. Na gode. Oga ya kamata ki wa godiya. Don Allah ina roƙon alfarma. Na san kai ma oganka ne, amma kuna da kyakkyawar fahimta, wataƙila za ka iya masa magana ya ji. Don Allah ka sa ya saki matan nan da ya sa aka kulle. Ya sake ta ai, tun ɗazu mijinta ya tafi da ita. Da gaske? Amma cewa ya ba zai barta ta tafi ba. Gaskiya tun ɗazu aka wuce da ita. Ɗan murmushi ne, na juya ina kallon ofis ɗin. Shi kuma ya juya ya fice ya bar ni a gurin tsaye, na rasa abin da zan yi. Murna ko kuka ko mamaki. Kasa komai ne a cikin ofis ɗin, sai kawai na zauna ina ta kallon shi. Misalin 1 da 'yan mintuna wata ta shigo da abinci, ta ajiye min. Take away ne na jollof da naman kaza a ciki. Ni kan ban ci ba, duk da kasancewar ni kaɗai ce a ɗakin. Sai na saka abina a jaka. Biyu na yi na shiga ban ɗakin da ke ofis ɗin na yi alaula, na fito na yi sallah. Sannan na ɗauki wayata na kira gida, na faɗa Hafiza ta gaya wa mama, an canza min aikin, don haka yau sai 5 zan dawo gida. Har ƙarfe 3 ban duba imel ɗin ba, ban kuma tura komai ba. Har sai da Yunus ya sake dawowa ya nuna min yadda ake da kuma waɗanda ya kamata na tura Ahmad. Ƙarfe 5 na yi na ɗauki jakata na fito daga ofis ɗin. Ko da na fito, Rilwan da Blessing ba sa gurin, sun gama aikinsu sun tafi. Bayan na isa gida na labarta mama da dukkanin 'yan gidanmu abin da ya faru tsakanina da Ahmad da kuma abin da Suwaiba ta yi. A na Hafiza take faɗa min wai Suwaiba ta kira ta kwanan baya tana tambaya ta inda nake aiki. Ita kuma ta faɗa mata don ba ta yi tunanin wani abu ba. Ashe dama tana so ta je ne ta ci min mutunci. Su Namra na bawa abincin ofis ɗin, suka yi ta murna don sun ga har da nama a ciki.
A gurin rabon ne har ya so ya zame musu faɗa, sai da Husna ta shiga tsakani. Bayan na huta na ci abincin da aka girka a gida, na watsa ruwa, na sake shirya cikin wasu tufafin na nufi bankin da ke kusa da mu. Kuɗin gasan nake so na ciro na ɗan samma kowa wani abu a ciki, sannan ne sauran larurori na da suke gabana. 200,000 na ciro na sa a jakata cikin jin tsoro, domin a lokacin har an fara kiran sallah. Sai nake ganin kamar akwai wasu suna biye da ni, duk kuwa da ba ni kaɗai na ciri kuɗi a ATM ɗin ba. Ina yin gaba kaɗan sai wata farar mota mai baƙin gilashi ta faka a gabana. Na san ba zai wuce Abraham ba, amma hakan bai sa na fasa jin tsoro ba, har sai da ya buɗe motar ya fito. Ki daina cire kuɗi a ATM idan yamma ta yi, wani zai iya saka miki ido. Wasu ma ba kuɗin suke zuwa ɗiba ba, kallon masu cire kuɗin kawai suke yi. Ban ce masa komai ba, na ya gaba kamar zan wuce sai ya sake cin mun. Kin gani jin labarinki ya ƙara min ƙaunarki, kuma ya ƙara ƙarfafa min gwiwa aurenki. Ni kaɗai zan rayu da ke ba wata ƙyama, ba wani tunani. Ina da kuɗi, zan sakar miki su ki ji daɗin rayuwarki. Ba kuɗi ne jin daɗin rayuwa ba. Da su ne masu kuɗi da ba su shiga ƙunci ba. Ni farin ciki nake nema da kwanciyar hankali. Na sani, shi yasa zan baki ai. Baka isa ka bani farin ciki ba. Baka isa ka keta min hadi da aure na ba, har na ciki, yanzu kuma ka biyo ni ka ce aure na za ka yi. Addininmu daban, al'adarmu daban. Baka san zafin da nake ji a raina ba. Baka san yadda mace take ji idan an keta mata haddi ba. Saboda kai namiji ne. Mace tana jin matuƙar baƙin ciki ko hannunta aka riƙe, balle a keta mata haddi. Ka san saboda me? Saboda martabarta, ƙimarta, mutuncinta, jin daɗinta, farin cikinta yana nan ne. To kai ka zubar min da duka wannan. Ka sa uwar mijina da mijin da ya sake ni suna min kallon karuwa, wacce ta zubar da mutuncinta ta yi fasikanci da wani namijin har ta samu ciki. Wannan tabon ba zai taɓa gogewa ba. Idan kuma ka zo ne saboda ka kashe ni da baƙin cikin kallonka da nake, kana da dama. Na ƙarasa cikin kuka. Idan na nisanta kaina da ke zai sake farin ciki? I will do that. Amma ba ni da niyyar in saka ki baƙin ciki, sai dai in sama miki farin ciki. A da baƙin cikin fyaɗen da na yi miki kawai yake damuna, amma yanzu har da rayuwar ƙuncin da kika samu kanki a ciki. Kina da zuciya mai kyau kuma kina da haƙuri. Bayan ya faɗa ka ya buɗe motarsa ya shiga yi mata ki, ya tafi ya bar ni a gurin a tsaye. Sai da na daina hango motarsa sannan na tari Napep na shiga. Ko da na isa gida har an gama sallar magariba. Bayan na sallami mai Napep ɗin na lura da motar Abdallah. Na yi zaton yana cikin gidan ne, sai na ji ya kira ni. Ina juyawa na hango shi daga hanyar masallacin unguwarmu. Sai ya nufi gurin motarsa ya tsaya. Hakan ya sa ni ma na ƙarasa kusa da shi. Ki yi haƙuri da abin da Suwaiba ta miki. Ban san yadda aka yi ta je gurin ba, kuma ban faɗa mata cewar kina kawo min abinci ba. Kin san zuciya kowa da irin tasa. Ba ta yi tunani ba lokacin da ta aikata abin da ta aikata ɗazu, kuma ban ji daɗi ba. Tana da gaskiya Abdallah. Tana tsoron wata ta karɓe mata miji mai karamci da sanin ya kamata, mai kula, mai tausayi, mai taka tsantsan akan komai. Kai kaɗai ka yarda da ni Abdallah, baka taɓa yarda cewa na aikata laifi ba. Kai kaɗai ka yarda cewar ban aikata zina ba. Kai ne kaɗai ka yarda cewar fyaɗe aka min har na samu ciki. Amma hajiyarka da Abdulhamid ba su yarda da ni ba. Kai na zarga a lokacin da aka min fyaɗen, kuma na faɗa maka. Amma baka guje ni ba, baka kyamace ni ba, baka fasa sona ba, baka kasa taimaka min ba. Sona bai taɓa sa ka aikata alfasha da ni ba, baka taɓa kyamar ‘'ya'yana ba. Wallahi ina son ka Abdallah, ina son ka har ƙasar raina. Na ƙarasa cikin kuka mai tsanani. Har ga Allah ban taɓa jin son wani ɗa namiji a raina kamar yadda nake jin Abdallah a raina ba. Sai bayan komai ya lalace na gano shine mutumin da ya dace da ni. Ke dai ba kya gajiya da kuka. Ki shiga ciki, Suwaiba tana jiran ki. Ina so na faɗa maka wani abu. Mutumin da ya min fyaɗe, ya dawo yana sona. What? Ya furta da ƙarfi, muryarsa na amayar da mamakin da ke cikinsa. Waye? A ina ya ganki? Labarin mai tsaho ne, ba zai yiwu yanzu ba. Waye shi? Kin san shi ne? Na girgiza kaina. Ban san shi ba. Sunansa Abraham, ɗan sanda ne, yana aiki a unguwar Gwaza, kuma shi ba musulmi ba ne. Na faɗa ina ɗaga kaina sama don shanye kukana. Abraham. Ya maimaita sunan, sannan ya jinjina kansa. Shiga ciki, za ku yi magana da Suwaiba. Masu saurare, me kuke tunanin Abdallah zai? Ya ji waye wa Halima fyaɗe, har ya ji sunansa, kuma da alama kamar ya san shi fa. Mu haɗu da ku a kashi.